Sunanka Sule?
Eh.
Shekarunka nawa da haihuwa?
Shekara 20.
Daga ina hake?
Daga Rigachikun, ƙaramar hukumar Kwara-Kwara.
Laihin me kai aka kama ka?
Laihin kidnapping da korar shanu.
Laihin kidnapping da korar shanu.
Eh.
Za ka iya gaya mana adadin kidnapping ɗin da kuka yi?
Eh, zan iya.
To, da ina da ina kuka yi kidnapping?
Mun yi kidnapping hanyar Abuja, an kawo miliyan 20 Daba Oro. An kawo miliyan 20 aka reba, Dogo Sabis ya ɗauki miliyan 2, Oro miliyan 3. Ƙanin shi miliyan 2. Ni abun da suka ɗauka suka ba naira 20,000.
To bayan nan hanyar Abuja, a nan hanyar Abuja ɗin mutum nawa kuka kashe lokacin da kuke tare hanya kuna buɗe wuta, kuna buɗe motoci wuta?
Eh, tsakani da Allah za a sa wa'anda na sani, ba zan ma munahuci ba, ga mutum 10.
Mutum 10 kuka yi ne?
Muka kashe.
A ina?
A hanyar Abuja ɗin.
So bayan hanyar Abuja kuma da ina da ina ne kuma kuka yi har kuka je kuka yi kidnapping mutane kuma kuka kore shanunsu?
Mun yi kidnapping a Daɗin Dogo Sabis. Mun yi kidnapping a nan Rigachikun, mun yi kidnapping a Kabobo, mun yi kidnapping a nan masu nan ɗan gari Kauya, ƙaramar hukumar Kauya. Mun ɗauki wannan na ƙaramin hukumar Kauya, abun da ya bada miliyan 2, kuma ya dawo. Wa'an inna ya yamma da Kwara-Kwara abun da suka bada, badansu mutum huɗu miliyan 1 suka bada suka dawo. Wancan ma na Kabobo abun da ya bada shi ma shi miliyan 2, tunda shi babban mutum ne. Shi haka ya bada ya dawo. Na Kabobo na san an bani naira 50,000. Sauran gaba ɗaya sauran duk suka rarraba. Ba su faɗi ma ba nawa nawa suka rarraba. Wa'annan na Rigachikun sun ba da miliyan 1, an ɗauka an bani naira 10,000 aka bani. Sauran suka ɗauka suka rarraba. Wa'annan ma na ƙaramar hukumar Kauya haka.
Yanzu abin da ke son tambaye ka.
Eh.
Kana iya gaya mini adadin mutanen da kuka yi kidnapping a Rigachikun unguwar Mamadi?
Eh, zan iya faɗi ma.
To mutum nawa kuka ɗauka a wurin, a unguwar Mamadi mutum nawa kuka ɗauka?
A unguwar Mamadi babban mutum ne guda ɗaya muka ɗauka. Hai in karanta mana Kwara-Kwara.
Nawa aka baku a unguwar Mamadi da kuka ɗauki wannan mutumin a unguwar Mamadi?
Miliyan 2.
Naira miliyan 2?
Naira miliyan 2 aka bamu.
To ya kuka yi da shi bayan an baku naira miliyan 2?
Aka sake shi ya dawo.
To a Kirama kuma wasuwa da wa da kuka ɗauka a Kirama?
A Kirama mun ɗauki Garba. Shi ma abun da ya bada miliyan 2.
Da kuma?
Ya dawo. Sai muka ɗauki su wa'annan su Jaile.
Da Jaile da
Da Jaile da Usaini da Hassan da Kiri. Mutum huɗu ai ko? Sun ba da naira miliyan 1 sun dawo su ma.
To yanzu za ka iya gaya mana irin adadin makaman da kuke amfani da su wajen harkar kidnapping da kore shanun mutane?
Eh.
To yi muna lissafi.
Muna amfani da AK. Muna amfani da mai sitanda. Muna amfani da mai wuƙa. Muna amfani da duna. Muna amfani da shingil.
Sunan makaman da kuke amfani da su kenan?
Eh.
Da kuke harkar kidnapping kuma kuna
Muna harkar kidnapping, muna harkar kore shanu da su.
To yanzu a nan wajen Kirama, za ku iya gaya mana adadin mutanen da kuka kashe ta nan yankin Kirama, Rigachikun da sauransu? Da hanyar Maraban Jos?
Eh, wani wa'anda na tabbata har ga Allah zan faɗi ma oga, ba wani ɓoye-ɓoye. Abunda na sani nan dai, abunda na sani an kashe mutum 20.
Ta ina?
Daga nan ɗin zuwa hanyar Kirama, Maraban Jos, Rigachikun ɗin.
Mutum 20.
Eh.
To yanzu, tun da yanzu ka samu kanka a hannun hukuma, ka shiga hannun hukuma, yanzu wace irin ladama ka yi na samun kanka cikin harkar kidnapping da korar shanu da kuma kashe bayan Allah?
Ladama da nai, ina neman alhurma a wajen Allah, a wajen ka oga, a yafe man, ba zan ƙara ba.
Na tuba, ba zan ƙara ba, na ɗau alƙawari. Na ɗau alƙawari daga nan har iya bakin raina, na ɗau alƙawari ba zan ƙara ba. In ko na ƙara, ka kama ni kawai, ka hukunci na kisa. Na ɗau alƙawari wannan duniya da kiyama. Na yi ladama kuma a yi man alhurma, na tuba, kuma na san ba ni bane na kawo kaina wurin nan, Allah ne ya jarabce ni da haka. Kuma Allah da ya jarabce ni da hakan, na gode, na gode. Allah sa hakan din ne mafi alheri. Da amma Allah ma sanya zuciyata, ina ta tuba, ina ce Allah Ubangiji ka maida ni hanya ta gaskiya. Kuma Allah Ubangiji ya karɓi addu'ata.
To yanzu kai da ka shiga hannu cikin group ɗinku da kuke harkar kidnapping da kore shanun mutane da kuma kashe wasu bayan Allah da wasu ji ba su gani ba, wace irin bindiga ce kai kake amfani da ita kai taka?
Ni tawa AK ce.
To yanzu ya za a yi mu samu AK ɗin taka a hannunmu?
Yanzu yadda za a yi a same ta, Haruna za a nema.
Waye Haruna?
Haruna yayana.
To ya za a yi mu same shi?
Yadda za a yi a same shi, a kira mai unguwan garinmu. In an kira shi, a ce ya kira yayana. In ya kira yayana wancan na Ikara Abdulrazak, ya ce ya kira Harunan, ya ce mashi ya zo wuri kaza su haɗu, ya bashi ƙarhen nan. In ko ya iya, ya kira shi ya zo wuri kaza, ya kama shi ya damƙa maku. To ni kun ji yadda za a yi. Wannan nan alkawari ne na ɗauka.
To zan dawo maka, za mu ci gaba da magana. Mun gode.